Wato Allah Allah ne, a har yanzu duk duniya ana magana akan yadda wutar Los Angeles ta ƙone ko ina, amma har tsallake wani gida guda ɗaya. Kar mu gani gidajen gaba da baya, sama da ƙasa duk sun zama toka, amma shi har yanzu da fentin shi na nan, ba abin da ya shafe shi. Shin wannan gidan waye ne, kuma me yasa wuta bata cinye shi ba? Abin ko da ya kamata ku sani shine har yanzu kusan kwana 7 kenan, amma wannan wutar ba ƙara kashe ta ba, har yanzu bata mutu ba. Sannan kuma har yanzu kimanin mutane 24 sun rasa rayukansu. A har yanzu an ba mutane kimanin 92,000 oda su bar gidansu, sannan an ba wa mutane 89 umarnin da cewa fa su kwana cikin shi. Akwai kimanin 'yan kwana-kwana 10,000 a wajen wanda dukan sun kasa ma kashe wannan wuta har yanzu. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya na gaya muku an ba Kim Kardashian da ita da family ɗinsu gaba ɗaya na Kardashians ɗin wurin da su tashi su bar gidajensu. To har yanzu ana cana zagin su domin sun biya kuɗaɗe maƙudai, sun je sun ɗauko 'yan kwana-kwana da kuɗin suna gajin gidajensu. Duk wannan turmutsin da ake, har yanzu gidan Kim Kardashian ba abin da ya shame shi. Wasu na cewa ba su ga laifinta ba, amma wasu na ganin da cewa fa da laifinta, domin ruwan da ya kamata amfani shi a kashe wuta ta sa ta ba 'yan kwana-kwana suna gajin gidanta da ma wutar bata karaso ba. Sai kuma magana gidan da bai ƙone ba, gobara ta tsallake shi, ba abin da ya shafe shi. Kai jama'a, ku ce Allahu akbar. Idan Allah ya ce sai kai, sai kai, wallahi duk makiyan kan za su taru ba su kare kai kasa ba. Ku a tunanin ku, ta ya za a ce wuta ta kona gaba da baya? Ba fa iya ta kona kowane ɓangare a gaba, amma ta zagaye gidan ta ki kona shi. Wannan gidan na wani bawan Allah ne, ba ku ji furci da bakin sa.
I shouldn't be crying because my entire block is burnt down. But God saved my house. Why are all of my neighbors? Why are they? And then in the middle of two burnt down blocks, there's one house standing, and that's mine.
All throughout
Kamar ka ce bai ma kamata ya kuka ba, kawai wannan ya san daga Allah ne, domin gidajen gaba 10 gaba duka ko ina fa ta ƙone, gidansa ne kaɗai bai ƙone ba. Sai kuma a ƙarshe 'yan sanda suna ta kama masu sana'a 'yan gwangwan wanda suke za su ɗauki kayan da ya ƙone suna za su sayar da shi, da kuma masu buɗe account ɗin neman tallafi online. To Allah ya sa mu dace. Ta dai ɓangaren fa ba Kim Kardashian kawai fa, duka sauran celebrities ɗin fa sun je sun gayyato 'yan kwana-kwanan masu kuɗi sosai, sun biya su kuɗi suna musu gajin gidajen su saboda kar gidan su kama da wuta. Magana ta gaskiya, wannan wuta ta yi asara, ta yi gobara biliyoyin kuɗi. Kun ga wannan gidajen, kuna ganin sababbi na gefen teku. Gefen teku ne fa, to kun ga yadda suka koma, duka sun koma toka. An rufe makarantu, an rufe kasuwancin mutane da yawa, komai da komai. Da an ce ma dai gwamnati ta ce za ta biya su kuɗaɗen su fa. Amma fa duk da haka fa, wannan abun wani abun ko an biya ka ma an cuci, ba za ka rasa yadda ba za dai a taɓa biyan ka asara ka ba ne, kamar yadda kuka gani da garin ya koma. Nan kamar ta gani estate ne mai kyau mai tsada, amma ku ga yadda ya koma, duk ya koma toka. Magana ta gaskiya, ba zan buɗe baki ne murna ba in ce ina murna saboda ta ƙona wani ko ta ƙona gidan wani ko waye ne ko waye ne, saboda na fa san ko banza akwai musulmai da yawa a Los Angeles, kuma akwai masallatai da abin ya shafa. Idan ka buɗe baki kai murna ka ce Allah ƙara, to wa kai cewa Allah ƙara kenan? Zaka zama kamar me zan ce ne, zuciyarka kamar me zan ce ne. Wannan ra'ayina na faɗa, ban san ra'ayinku ba, ban ce ko mutum dole sai ya bar ra'ayina, amma ni da gaskiya bana tunanin wannan abin murna ne. Wani ma ko baka irin baka da tausayi, in ka ga biran yadda suke zuwa suke ganin gidajen sun ƙone ɗin nan, wani kuma ƴan uwansu na asibiti sun ƙoƙƙone fuskokinsu, wasu sun rasa ƴan uwansu. In ka kalli wannan dole zaka ji gaskiya zuciyarka ta karye. Ko da ke ba zan yi magana da zuciyar mutane da yawa, ba zan yi magana akan zuciyata ne, gaskiya zuciya tana karyewa in na ga irin wannan abubuwan. To amma dai kuma menene dai, Allah subhanahu wataala ya samu dace, kaɗe mana tsautsayi da asara, ya kawo mana kwanciyar hankali, zaman lafiya a ƙasashen baki ɗaya. Allah samu dace.